الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Na'am.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ala tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da yardar Allah, gashi mun samu haɗuwa da ku a wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a na nan unguwar Federal Low Cost a nan Bauchin Yakubu. Yau nawa ne ga watan 13 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1444 bayan hijira ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine nawa 6 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. Abin da ya haɗa mu shine yi wa juna nasiha bisa gayyata ta munasabar walima ta auren ɗan uwanmu, ƙaninmu, ɗalibinmu, Mallam Ahmad. Menene cikakken sunan? Ahmad wane? Ahmad Yaya, wanda Allah ya albarkace shi da yin aure makon nan da ya gabata. Muna farawa da yi masa addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi wa angwaye da amare. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya maka albarka ya Ahmad. Dole mu amsa gayyatar wannan walima saboda muna girmama ɗaliban ilimi, ɗalibanmu.
Tsakaninmu da su girmamawa, suna girmama mu, muna girmama su. Ahmad yana ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi makusanta a gare mu, don haka dole ne idan hidimarsa ta tashi tamu ce. Abokan aikinmu a cikin da'awa duka, wannan bawan Allah yana tare da mu gaba ɗaya. Kamar da yake ɗalibi makusanci a gare ni, haka yake ɗalibi makusanci ga Sheikh Ahmad Tijani Guruntum da kuma Sheikh Ibrahim Adam Umar Disina, banda sauran masu da'awa da masu karantarwa da yake zuwa wuraren karatunsu yake ɗaukan karatu. A lokacin da aka yi ɗaurin aure ranar Asabat, ni ina Mina, don haka su sai suka wakilce mu gaba ɗaya. Ni kuma yau ana walima, Malam Ahmad ya tafi Makka, Malam Ibrahim Disina kuma ya tafi hanyar Makka, ya je Maiduguri, kaga gabar kenan. Don haka ni sai nake wakiltar su. Dama haka ne muke wakiltar juna a abubuwa na alkhairi. An so a ce mu haɗu gaba ɗaya, amma saboda uzurori da yawa da suke kanmu, zai yi wahala ka iya ganin duka mun haɗu a lokaci ɗaya, sai dai in tamu ta haɗa mu. Amma in ba tamu ce ta haɗa mu ba, da gayyata haka kawai kaga duka mu mun haɗu, ta yiwu ya iya yin wahala. Allah ya dawo mana da su lafiya, kuma Allah ya ƙara albarka ga irin waɗannan ɗalibai namu na ilimi waɗanda muke alfahari da su kuma da bazarsu muke rawa. Duk lokacin da muke faɗan karatu, muna jin daɗi idan muna ganin ɗaliban ilimi waɗanda suke gane karatun a kusa da mu, kuma waɗanda muka saba ganin su, saboda in ka ga mutum ya daɗe da kai, akwai yarda a ciki. Waɗanda za su zo su watse, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard, kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Saboda haka muna yin addu'a ta alkhairi gare ka, Malam Ahmad, duk da cewa zan ɗan taɓa tsokana. Wannan auren na Malam Ahmad ya zo mana abin da aka daɗe ana jira ne, kamar zuwan Mahadi ne. Ni na fara zargin kaina ma, na ce to ni ɗalibai na kowa sai ya makara kafin ya yi aure. Amir dai gashi haka muka yi ta yi, sai da na jiƙa yashin na bashi ya sha kafin ya yi aure. To yanzu ga Malam Ahmad yana na yana ta tara shekaru har sai da ya kusa ya kamo ni kafin yanzu ya aure. To yana ɗalibta a ƙarƙashin mu, mu kuma mata huɗu, mata uku, shi kuma yana nan ko guda ɗaya babu. Sai an gama karatu mu mun watse, ga alarama na yana karanta fi shugulin fakihun, shi kuma ya koma gida, Allahu a'lamu. To Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Alarama, ni zan yi maka nasiha ne da za ta yi mana amfani duka, tunda yanzu za ka fara rayuwa ta responsibility, rayuwa ta cewa a ce ka kawo kuma dole ka kawo. Da in an ce ka kawo, sai dai a ce ka kawo don ka tallafa, kuma da in ka bayar ka taimaka ne, yanzu kuma sai dai wani ya taimaka ma. Don haka zan yi maka nasiha ne da ni kaina akan yaya ake a riƙe gida, kuma ya ake yi a rayu rayuwa ta nagarta ta yadda za ka zauna a cikin rufin asiri na addini da rufin asiri na rayuwa, akan yadda aurenka zai zama bai sa ka shiga halin ni'yasu ba a nan duniya, kuma.
Kuma bai sa ka shiga tasku ba a lahira. Yau kana nan a masallacin Juma'a muka yi huɗuba a kan maganar at-tayyib ko at-tayyibat. Wani gutsire ne daga cikin wannan huɗuba zan ɗauke ta a nan. Daga cikin abin da muka karanta, mun karanta ayar ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat. To wannan ayar ita ce za ta zama darasinmu tare da kai a yau, tare da yardar Allah nasihohi guda 10 gare ka daga cikin wannan aya. Alaramma, a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, akwai ya ayyuhal ladhina amanu guda 89. Wannan kulu min tayyibati ma razaqnakum ita ce ta uku. Ka ɗauko tun daga na farko ya ka iso wannan. Wace ce ta farko a Ƙur'ani? Ai tun da ka zauna ka shirya ne. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Wannan ta biyu kenan. Akwai ta farko, a tuno ta. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Na'am.
وللكافرين عذاب أليم.
Ta biyu fa.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Sai tamu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله.
Na'am.
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya maka albarka. Allah maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da su, sannan ku gode wa Allah matuƙar kun kasance gare shi kuke bauta. Wannan aya madaniya ce, tana ɗaya daga cikin ayoyi da Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce in ka ji Allah ya ce to ka sa kunne sosai ka mai da hankali, domin da kai ake yi, ko za a ce yi ko za a ce ka bari. To wannan ayar tana cikin waɗanda Allah ya ce a yi. Ya waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da su, kuma ku gode wa Allah. In dai kun kasance ga Allah kuke bauta, to ku ci mai kyau, kuma ku gode wa Allah akan abin da kuka ci mai kyau. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka yi umarni akan duk abin da ɗan adam zai nema, ya nemi mai kyau, kuma ta hanya mai kyau, kuma idan ya nema ya ci mai kyau ɗin, kar ya ci mummuna bayan ya samu kyakkyawa. Sannan idan zai ci, ya ci ta hanya mai kyau, sannan ya gode wa Allah bayan ya ci, godiya ta hanya mai kyau. Wannan sai sa mutum ya zama kyakkyawa, sai ya samu kyakkyawan mazauni. Cin abu mai kyau yana nufin cin halal. Don haka duk wanda yake da shirin aiki da wannan aya, To ya shirya hanyar neman halal. Kar ya zauna haka zaman banza bai nema ba, kuma kar ya nema ta ko ta ina sai ta hanyar halal. Sannan idan ya zo ci, ya ci ta hanyar da shari'a ta yarda, kuma idan zai ci, ya ci ta hanya mai kyau. Muhimmancin a ci mai kyau kuma a ci halal ya sa Allah ya umarci dukkan mutane da su yi haka, ya umarci waɗanda suka yi imani da su yi haka, kuma ya zaɓa daga cikin waɗanda suka yi imanin annabawa su ma yake su yi haka. Allah sai da ya fara da mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nas. Aha.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ba da lada. Shi ya ayyuhan nas guda nawa ne? Guda 20. Allah ya maka albarka. Wanne ne na farko?
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wannan ɗan gari ne a Alƙur'ani. To saboda muhimmancin cin halal, sai Allah ya ce dukkan mutanen duniya su ci halal. Saboda muhimmancin cin halal, bayan Allah ya ce duk mutanen duniya, ai masu imani ma sun shiga, sai Allah ya keɓe su ya musu ayar su daban su ma, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. In an ce waɗanda suka yi imani, ai manzanni sun shiga ciki, sai Allah ya sake keɓe su, su ya musu tasu. Me ya ce da su?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Na'am.
إني بما تعملون عليم.
Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ya ku mutane, duk abin da yake bayan ƙasa ku ci wanda kuke so, amma ku ci halal kuma mai kyau. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, amma kar ku bari salmandon shaitan ya ja ku ku bi hanyarsa. Innahu lakum aduwwun mubin. Haƙiƙa shaitan abokin adawa ne mabayyani a gare ku, ba ɗan adawa ne mai ɓuya sai a cikin dare ya shirya maka munafunci ko yana kusa da kai ba. A'a, a bayyane ke cewa shi abokin adawarka ne. Don haka gujewa wanda yake fili ko ya fi sauƙi akan wanda yake ɓoye. Sannan Allah ya ce, ya ku manzanni, kar ku ɗauka don ku manzanni ne doka ba za ta hau kanku ba, ku ci halal. Ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibat. Ya ku manzanni, ku ci daga mai kyau, daga daɗaɗa, daga halal. Wa amalu saliha, kuma kuma ku yi aiki mai kyau. Kar ku riƙa cewa mutanen ku su yi, ku kuma ku manta da kawunanku. Kuma dole ku ci halal, kuma kuma dole ku yi aiki mai kyau. Idan kuka ci halal kuka yi aiki mai kyau, kun tsira. Idan kuka yi aiki mai kyau amma ba ku ci halal ba, to aiki mai kyau ɗinku ba zai iso gare ni ba, domin Allah ni, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala tayyib, Allah mai kyau ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa sai mai kyau. Don haka in kuka yi aiki mai kyau amma a jikinku akwai kayan haram, a cikinku akwai abincin haram, kun kwana a gidan haram, kun hau abin hawan haram, to ba zan karɓi aikinku ba, la yaqbalu illa tayyiba. Don haka ku ci halal kuma ku yi aiki mai kyau, sai aikinku mai kyau ya iso gare ni. Duk yadda kuka yi aiki kuma, duk yadda kuka ci halal, idan kuma ba ku haɗa da yin aiki ba, To ka ci rabonka a duniya ya ƙare kenan. Don haka ka ci ko da halal ɗin ne ka ci, amma fa ka yi aiki mai kyau. Wannan aka ɗora wa manzanni, ballantana mabiyan manzanni. Don haka wannan aya tana da darussa kamar haka. Darasi na farko, nasiha ce gare mu da cewa duk abin da za mu gina rayuwarmu a kai ta auratayya gare ka kai Malam Ahmad da dukkanmu, shine mu gina shi akan imani. Shi yasa Allah a wannan ayar da imani ya fara, ya ayyuhal ladina amanu. Wanda bai da imani ba da shi Allah yake yi ba, in ya gana ma ya je abin da yake so. Amma kai kan da kace kana da imani, to Allah yana yi da kai. Don haka imanin da shi aka fara, ba a ce ku ci mai kyau daga baya sai aka ce ya ku masu imani ba. Ai wani wurin za a faɗi aikin kafin a faɗi darajarka, amma nan sai aka fara faɗan darajar taka, identity ka, kafin aka faɗi me za a ce ka yi. Don haka wannan identity naka shine mafi muhimmanci. Mu kiyaye imani, kuma ka gina rayuwarka ta aure akan imani. Tun da safe ka nuna wa matarka cewa kai fa a harkar imani kake, kuma akan ta za ka rayu, kuma akan ta za ka mutu. Wannan imanin naka shi zai sa za ka nemo abokiyar tafiya wadda ta dace da kai. Idan ka je ka kwaso kara da kiyashi a gidan waɗanda suke zuwa wurin bokaye ya rusa imani, da gidan waɗanda suke shirka ba su da tauhidi ya rusa imani, to kai ka jawo kanka. Sannan idan ka kawo matarka sai ka nuna mata girman kanka ta ji tsoronka, baka nuna mata girman Allah da imani ba, to ran da baka nan za ta ha'ince ka. Amma in tun farko ka nuna mata Allah da imani, to ka gina ta akan turba mai kyau. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan nasiha ce gare mu gaba ɗaya. Duk abin da za mu gina a rayuwa na harkar iyali da harkar gudanar da waɗanda suke ƙarƙashinmu, matanmu da 'ya'yanmu da ma'aikata da mabiya da kowane ne, ka ɗora alaƙarka da su akan imani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Idan mutum bai da imani, to duk abin da za a faɗa a gaba ko yayi aikin banza ne. In mutum ya yi sallah ba za a karɓa ba. In mutum ya ba da zakka ba za a karɓa ba. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru. Idan mutum ya kafirce da imani, kuma kafaru ana nufi kafircewa da imani, wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Don haka idan babu imani, duk aikin da aka yi na banza ne. Don haka ka ɗora matarka akan imani, kuma tun da wuri ta san da cewa duk harkar da ba ta imani ba, ba ma za ta kawo gaban tebur ɗinka ba. Ta san wannan ba harkar ka bace. Akwai abubuwan da mata suke sa mazaje a samu matsala da su, su yi wargi a kai, ta samu ƙofa ne. Akwai wuraren da mace ba ma za ta tambaye ka za ta je ba, don ta san wannan wurin kwata-kwata ba harkar ka bace, harkar ka ta imani. Akwai wuraren da mace ba ma za ta nemi excuse akan ba zan je ba, neman ilimin addini, zuwa wurin karatu, zuwa wurin wa'azi, zuwa wurin wacece, irin waɗannan harkokin ta san da cewa ba ta da excuse, dole sai an yi su, saboda ka gina ta akan ya ayyuhal ladina amanu. Haka tun farko matarka ta san da cewa mafi girman abin da ya haɗa ku da ita shine imani. Shi yasa Allah ya ce mana, idan daga cikin matanku akwai wanda kuke gani cewa sun fi muku tsada sama da imani, to ku jira faɗan da za ku yi da Allah. Sannan Allah ya ce in dai mai imani ne, to komin kusancin mutum da wani, sawa'un iyaye ne ko ‘ya'ya ne ko ‘yan uwa ne ko mata ne, to su cinikin da ke tsakaninsu da Allah an riga an gama. Duk cinikin da za su yi da wani yana bin cinikinsu da Allah ne, ba za su rusa wancan ba. Don haka za su iya rusa alaƙa da kowa.
Allah rama karanta aya biyu akan wannan.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها
Na'am.
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله
Na'am.
فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Barakallahu fik. Sai ɗayar. La tajidu qauman.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Na'am. Na'am. Allah ya maka albarka. Ayar farko Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, in dai kuna ganin waɗannan makusantan naku da abin da za ku iya samu a nan duniya shi ya fi muku a kan Allah, kaga maganar imani kenan, da manzan Allah sallallahu alaihi, kaga akan imani kenan, da kuma aiki akan imani shine jihadi saboda Allah, to ku jira al'amarin Allah ya kusa zuwa gare ku. Allah baya shiryar da fasikai. In kun yi haka kun zama fasikai kenan. Sannan aya ta biyu, Allah ya faɗi yaya muminai na gaske suke. Su ne waɗanda duk kusancinsu da duk soyayyarsu da wani, iyaye ne wanda suka samo su, ‘ya'ya ne wanda su suka samar, ‘yan uwa ne wanda aka samar da su tare, dangi ne waɗanda za su taimake su, ballantana kuma matar da za ta shigo daga waje ta same su a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su kam ba za su taɓa gabatar da wani akan Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, matuƙar waɗancan ɗin sun saɓa wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce waɗannan su ne kataba fi qulubihimul iman, waɗanda Allah ya tabbatar da imani a zuciyarsu. Kaga ya ayyuhal ladina amanu ya tabbata. Allah ya ce kuma a ƙarshe waɗannan su ne rundunar Allah. Don haka ka gina da kai da iyalanka ku zama rundunar Allah ce a gidanka. Ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Rundunar Allah ita ce za ta rabauta a nan duniya, ita za ta rabauta a lahira. Darasi na farko kenan. Darasi na biyu, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu, ya wanda suka yi imani ku ci. Ashe dole a ci, gafarta malam. Umarni ne na Allah cewa a ci, kuma Allah ya ce ku ci.
Don haka ka sani ango, dole a ci a gidanka, saboda Allah ya ce kulu, a ci. In ba a ci ba ka saba wannan ayar. Ya ayyuhal ladina amanu kulu, ya waɗanda suka yi imani ku ci. Ka san ku ba za a ci ba sai an nemo. Ke kuma uwar gida, wannan aya tana nufi dole ki girki, don an kawo ba za a ci ba sai an yi mai, sai an dafa. Ya ayyuhal ladina amanu kulu. Don haka wajibinka ne ka kawo, wajibinki ne ki dafa. Kar ya kawo abu ki ce kin gaji, ya ce miki ke za ki girka, ki ce ya kawo hadisi. A'a, ga aya ma. Haka dukkan mata girki a gida haƙƙinsu ne. Haka ne aka samu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa su ne masu aiki, kuma zamaninsa duka haka ake yi. Kuma bai taɓa inkari ya ce ya za ku sa mata aiki ba, ya ku za ku je kuma ku bar ma in ku je ku siyo dafaffe. A haƙƙinsa ne ya kawo da duk abin da ake buƙata kafin a dafa. Shi zai kawo abincin a tsaba, shi zai sa a niƙa shi, shi zai kawo kayan miya, shi zai kawo ruwa, shi zai kawo icen girki, shi zai kawo makamashi, shi zai kawo komi. Duk abin da daga waje za a fito da shi a kawo ciki, wannan duka nashi ne. Amma duk abin da a cikin gida za a yi kuma, wannan duka nata ne. Da haka shi zai sa a niƙo gari a waje, amma ba shi zai sa a daka gyaɗa ba a ciki. Ina fata an fahimta. Ba shi zai sa a markaɗe tumatir ba a ciki. Wannan aikin cikin gida annabi ya bar wa mata sallallahu alaihi wasallama, aikin waje kuma ya bar wa maza. Ya ayyuhal ladina amanu kulu. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka tambaye shi menene haƙƙin mace akan miji, ya ce haƙƙi na farko tut'imuha idza ta'imt, in dai zaka ci to ita ma ta ci. Kuma Allah ce kulu, ku ci gaba ɗayan ku, kar ka ci kai kaɗai kuma ka barta. Kuma idan ka zo bayarwa, Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Idan kana da shi da yawa, a ci da yawa, a ci a wadace. Ya ayyuhal ladina amanu kulu. Idan kana da shi matsakaici, a ci matsakaici. Idan baka da shi, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda kuma nasa ya kuntata, to sai ya bayar da iya abin da Allah ya bashi. Dan iya gwargwadon abin da yake da shi sai zama shi zai bayar. Ina fata an fahimta. Haka ya allazina amanu kulu, kowa a cikin gidansa, duk wanda ya bar gidansa aka kwana da yunwa kuma yana da hali, wallahi sai ya amsa tambaya a gaban Allah. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu, kuma kowa yana da buƙatar ya ci ɗin nan. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Duk wanda yake da halin da zai ciyar da iyalansa kuma ya hana su, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharr an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum a ce wannan masharranci ne, a ce ya wulaƙanta iyalansa, ya hana su abinci. Haka in dai kana da shi to a ci. Ina fata an fahimci wannan. Ko ya ji wannan darasi? Darasi na uku, ya ayyuhal ladina amanu kulu, ya wanda suka yi imani ku ci. Cin abinci wajibi ne saboda kiwon lafiya, saboda kuma samun damar da zaka iya ibada. Bai halatta ba ga abinci bayan Allah ya ce a ci, kuma ku zauna a cikin gidajenku ba kwa cin abinci a lokacin da ya dace, har ya iya bayuwa ga wani ya kamu da olsa. Akwai mutane masu sakaci akan cin abinci, musamman kai Malam Ahmad, na ganka ɗan kyarab ɗin nan, in ka bari olsa ta kama ka, ka bara mu sake ganin ka a karatu ba. Akwai mata da yawa masu sakacin da za a kawo Allah ya bayar, amma wallahi su dafa sai 'ya'yansu su wuni da yunwa, ko yara su je makaranta su dawo kuma samu ba a gama abinci ba. Me take yi? Ita ma bata san me take yi ba. Ta yi ma wata tsiyar take yi, tana kallon Afirka 24. Ai menene ma 24? Arewa 24.
Shi take kallo har ya jawo har ma bata gama dafa abinci ba. Bayan kuma Allah ce ya masu imani ku ci, ta ina za a ci baki dafa ba? An ce ya masu imani ku ci, ta ya za a yi a ci kai baka kawo ba, ka tsaya kana ta makara, gashi kana da kuɗin kana da niyya amma ka makara. Don haka kowa ya kawo, kuma ci abinci dole ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in kaga yayi azumi wata rana to kawai saboda babu ne, amma in dai akwai ba zai yi azumi ba. Shi ba kullum yake azumi ba, yana ci. Shi yasa Anas dan Malik ya ce waɗansu sahabbai suka ce su ba za su yi irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallama, su ba za su sake cin abinci ba, kullum za su riƙa azumi. Wani ya ce shi kullum zai riƙa kwana yana sallah, wani ya ce shi ba ruwansa da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da ni ba, shi ni kan ina ci ina sha kuma ina azumi. Saboda Allah ya ce ya wallazina amanu kulu. Shi yasa zai tashi da safe yana so ya karya. Bi abi huwa wa ummi alaihi afdalus salati wat taslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama khairu khalqillahi ajma'in, ya tashi yana jin yunwa, yana so ya karya, baya da shi. Sai ya je gidan wata daga cikin matansa ya ce hal inda kun min shay, akwai dan wani abu, dan wani abu fa, ko dan dabino ƙwaya ɗayan dan sa a bakina? Sai ta ce babu ya Rasulallah. Sai ce ba komi. Sai je wurin wannan ma akwai, ta ce babu. Akwai wani abin da ya rage na jiya a ɗan karya da shi? Ta ce babu. In kaga irin wannan babun to jiya da daddare ma fa ta yi ba komi ne. Sai ya gama zaga matan babu, sai ce inni idan, sai ce tunda babu gaba ɗaya na ne ma ban samu ba, to ba zan wuni a banza ba, zan yi azumi. Da yayi niyyar azumi, yayi niyyar yin mene? Ya ayyuhal ladina amanu kulu, zai ci ne. Don haka kai tsakani da Allah kakan tashi a gidanka irin gidan manzan Allah haka, amma ka bari har ulsa ta kama ka. Don haka sakaci ne akan mutum ya ƙi kiyaye ƙa'idojin da likitoci suka gaya masa akan kiyaye kyakkyawan diet. Me ya kamata ka ci, yaushe za ka ci, ta yaya za ka ci, ya yawan abin da za ka ci. Duk yana cikin ya ladina amanu kulu. Ina fata an fahimta. Don haka idan kana da wata matsala sai likita ya ce kar ka ci kaza, to kar ka ci. In ya ce maka ka ci kaza kuma kana da hali to ka ci. Ka kiyaye wannan ya ayyuhal ladina amanu kulu. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Darasi na uku kenan. Na huɗu, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibat. Ya waɗanda suka yi imani ku ci daga kyawawan. Wannan yana maka nasiha ango, cewa ba fa komi zaka kawo a ci ba, mai kyau zaka kawo. A ci mai kyau, a sha mai kyau. Wani ma ya ci mai kyau balle ango? Ai kai ka fi buƙata ma ka ci mai kyau. Da kai da amarya. Kulu min tayyibat, Allah ya ce ku ci daga kyawawa. Kuma galibi matasa a yanzu suna da wayo irin na Malam Ahmad ɗin nan. Shi yasa ya daɗe bai aure ba, yana ta asusu ne. Yanzu ya fasa asusun na Malam, Allah kawai ya san abin da za a ci yau. To wannan mai daɗin ka ci iya buƙatar ka, iya kwaɗayinka. Kar ka kuntata wa kanka kuma kar ka kuntata wa iyalanka. Kar ka ɗauka don za ka zama Ustaz sosai sai zama in ka ci wani abu ya ka tuna cewa kai a'a duk daɗinsa in ka ci ka ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ka ƙara karya wani. Kana ci kana tasbihi ga Allah. Da Allah ya ce a ci sai ya ce a ci mai kyau. Don Allah ɗan uwana, kar Allah ya hore maka kuma bai ga abin da ya baka a cikin kwanon abincinka ba. Kar Allah ya baka kuma bai ga alamar abin da ya bakan ya yi naso a cikin abubuwan da kake ci da sha a gidanka kai da iyalanka ba.
Yawan abin da Allah ya baka, yawan yanda yake so ya gani ka wadata wa iyalanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake son cin mai kyau in ya samu. Sahabbai har sun gano shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son nama da madara, kuma yana son zaƙi da maiƙo. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske yana son mene? Zaƙi da maiƙo. Me yasa zaƙi da maiƙo ba zai masa yawa ba? Saboda yana cinsa ne bisa ƙa'ida. Duk wanda kaga an ce kar ya ci zaƙi da maiƙo, to ɗayan biyu ne: ko dai yana haɗama ne ya masa yawa, ko kuma ana so a cuce shi. Amma wallahi in dai ba ka bari ya maka yawa ba, in ka samu kulu min ɗayyibat. Gafata malam, me daɗi in ba zaƙi da maiƙo ba? Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shan zaƙi. Garin shan zaƙi ne yasa har mata ma suka shirya masa kisisi nan akan tsakaninsa da ɗakin Ummu Salama, saboda tana ajiye masa abin zaƙi yana lasa. Akan yadda Annabi sallallahu ke son abin zaƙi, kuma akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake son cin abu mai mai, shine na so shi da kansa ma ya ce idan za a yanka dabba ta layya, ya ce a nemi mai mai. Ya ce ma idan ma ba ta da mai ma dabbar kar a yanka ta. Sannan kuma har sahabbai suka gano cewa in aka yi gashi mai kyau, aka yi barbecue, to akwai inda Annabi sassa ya fi so a kamasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin mahadisansa mafi tsayi yayi ne yana cin nama, yana ba da labari ne akan tashin kiyama. Wancan dogon hadisin na Abu Huraira cewa abin da zai faru a tashin kiyama tun daga farko har ƙarshe, har zuwa lokacin da zai je sujada a gaban Allah, ya nuna mana ash-shafa'atul uzma. Wannan dogon hadisi ya zo ne Annabi yana cin nama. Saboda haka kulu min tayyibat. Gafata mala, Allah ya baka daman da zaka ci wannan, a sauran ma zaka ci. Eh, ana cin rama, ana cin zogale, ana amma he bayan ka ci nama. Don haka duk abu mai kyau Allah Maɗaukakin sarki ka dubi hikimarsa. Ana haifuwan yaro, Allah ya ce a fara ɗanɗana masa abu mai zaƙi ya ji. Annabi sallallahu alaihi haka ya sunnanta, ana haifuwar yaro a tauna masa dabino. Me dabino ke da shi? Zaƙi. Kar ku bashi mai tsami, kar ku bashi mai bauri, kar ku bashi mai tauri, ku jiƙa masa yawu ya sa a bakinsa ya ji wannan zaƙin. Lokacin da muka karanta wannan babin a fiƙi, na ji in ba ku manta ba, na karanta muku wani bincike da wani Journal of Medicine a Germany ta fitar na wani bincike da suka gano cewa ana matuƙar buƙatar ɗan ƙanƙanin yaron an haife shi yana matuƙar buƙatar zaƙi a jikinsa. Sai yanzu su suka gano bayan manzon Allah tun da ya gaya mana. Duk yana cikin tayyibat. Don haka ka ba 'ya'yanka mai kyau. Ana haifuwarsu su fara cin mai daɗi, kuma har su girma su kai ka suna cin mai daɗi idan Allah ya baka. Kuma ran da Allah bai baka ba su ma su gane nan babu ne. Amma ba za ka taɓa ɓoye wani abu ka ce za a saye kaza, ta ya za a saye ba a ci ba? Duk abin da kake planning za a yi bai kai cin abinci ba amfani. Kulu min tayyibat, ku ci daga mai kyau. Jama'a mun fahimta? Darasi na nawa kenan? Na huɗu. Darasi na biyar. Allah ce kulu min tayyibat, ku ci daga daɗaɗa. Malamai suka ce at-tayyibat shine alhalalu tayyib, abin da yake na halal kuma wanda yake da daɗi. To mun gama da maganan daɗi, sai maganan halal. Duk abin da za a ci a gidanka, Ahmad, daga yau ka riƙe wannan.
Har zuwa ranar da za ka faɗi ka mutu, kar ka ci da matarka da haram. Ina gaya maka wannan ka riƙe. Kar ka yadda haram ya shigo gidanka, balle ya shiga cikin matarka. Gara ku kwana da yunwa ku haƙura. Saboda tun farko in ka ɗora ta abin da muka ci ya ayyuhal ladina amanu, in ka ce babu za ta yarda. Kuma ta san ka ɗora ta akan ya ayyuhal ladina amanu, ba za ka mata ƙarya akwai kuma ka ce babu ba. Kowa ya ɗora matansa akan imani da aƙida da yarda da cewa no condition is permanent. Idan wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an tashi a gidansa ba a karya ba, kuma ciki har da shi, kai ma za a iya tashi a gidanka wata rana ba a karya ba. Tuntunin ka koya matarka wannan, akan ka kawo haram ka ce kai kana jin kunya a ce ba a kawo kaza ba, gara ku zauna da yunwa. Kuma gara ma baka yi auren ba gaba ɗaya. Kulu min tayyibat, Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa. Don a tayyib a nan yana nufin ba kawai abinci mai daɗi ba, yana kuma nufin abincin halal. Wannan shi ya jawo inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Muslim, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓan komai sai mai tsarki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutumin da yake tafiya yana ta ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, yana ta addu'a, yana ta maimaitawa ya Rabbi, ba sau ɗaya roƙa ba, yana maimaitawa, kuma ya ɗaga hannunsa sama, kuma gashi abun tausayi kansa futu-futu bai samu ya taje ba, ga jikinsa bai samu ya yi wanka ba, ga tufafinsa ya yi ƙura, kuma gashi matafiyi. Kaga duk hanyoyin da za a ji tausayinsa sun tabbata, amma Allah ba zai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, ya ci haram, mashrabuhu haram, ya sha haram, malbasuhu haram, ya sa tufafin haram, wa ghudhiya bil haram, kuma shi kansa ma da haram aka ciyar da shi. Fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya Allah zai karɓi addu'ar wannan? Haka tun yanzu kar ka dora wa kanka matsalar da za ta sa ka zo kuna ta addu'a, Allah ka ba mu ɗa nagari ya hana ku nagari, Allah ka ba da lafiya a gidana ya zama matarka kullum laulayi, Allah ka bani arzikin da zan riƙe matata ya zama Allah ya hana ka arziki ka shiga nan a buga nan duk yaƙi. Allah ka raba mu da mahasada da maha'inta da masharanta ya zama kullum su ne a gabanku, kuma in sun sa ko a gaba suna cin nasara a kanku saboda ka ci haram, sai Allah ya ce ka karata da su. Don haka a ci halal a gidanka shine ma'anar kulu min tayyibat. An fahimci wannan darasin? Darasi na gaba, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibat, ya wanda suka yi imani ku ci daga kyawawa. Kyakkyawa shine abin da ya dace da lafiyar ɗan adam. Kar ka ci abincin wanda ba na lafiya ba. So da duk abin da yake ya saba da lafiya, to Allah ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ya nuna cewa wannan abun haramun ne. Duk abin da ya dace da kiwon lafiya kuma Allah ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ya koya wa mutane a yi. Don haka yana promoting din nutrition mai kyau wanda ya dace da lafiya, yana kuma haramta abin da yake zai iya ɓata lafiya ko ya ɓata gangar jiki. Allah rama kawo aya mana.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة.
Na'am.
الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Na'am.
ويحرم عليهم الخبائث إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wannan aya ita take nuna ɗaya daga cikin manya-manyan saƙonnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine karantar da mutane abubuwan da suka dace da kiwon lafiya da haramta musu abubuwan da suka jibanci ƙazanta da kuma ruguza lafiyar mutane. Shine yuhillu lahumut tayyibat, yana haramta musu dukkan abubuwa masu kyau, ba wai zallan abubuwa masu daɗi ko na halal kawai ba, a'a, abubuwan da suka dace da lafiyarsu. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu dukkan abin da bai dace da lafiyarsu ba, shine al-khabith, na ƙazanta kenan. Don haka wajibi ne mutum ya kula da cin abincin da yake da alaƙa da lafiya. Abin da yasa na faɗi wannan shine yana daga cikin sakaci irin namu a yanzu, shine mutum sayan abinci na cikin gwangwani wanda ya riga ya expiring, ko abinci ya rube kuma a ce za a ci, ko abinci ya yi tsami kana ji yana irin yauƙin nan, ko mutum ya ce sai ya ci, ba wai ya rasa wani ba. Na fata an fahimta. Don Allah, in dai har kana da son abinci kwananne iri na, kamar yadda nake son ɗumame, to ba kowanne ake ɗumame da shi ba. Wanda aka ci aka riga aka bari a buɗe kwana, kar a yi ɗumame da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu na abinci a rufe shi, idan ya kwana a buɗe kar ku ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kwano na ruwa ko na abinci ko tukunya idan aka barta a buɗe, to akwai wata annoba da take tasowa a cikin dare, in ta zo za ta iya faɗawa a ciki, banda abubuwan da ɗan adam ba zai iya gani ba. Sannan shaidanu sukan biyo baya da daddare, zo suna buɗe kwanukan ku, suna sa hannu, suna sa baki. Ya ce amma duk kwanon da za a rufe sai aka ɗauko aka ce bismillahi, to shaidan ba zai iya buɗewa ba. Amma in matarka ta zama ƙazama ce, kaga ta bar kunu ya buwo kwana a buɗe, to shaidan ya sha, karka yadda ka sha. Kaga ta bar tuwo ya kwana a buɗe, ko miya, ko wai tukunyarta saboda wai ba ta so ya lalace saboda ana zafi sai ta bari a buɗe, wannan karkaci saboda shaidan ya sa baki. Ka koya mata akwai yadda za a iya preserving abinci irin namu na gargajiya, irin yadda iyaye da suke yi tun babu fridge, kuma miyar su ba za ta yi tsami ba. Idan baka auro da ta iya girki da za ta iya kula da irin wannan ba, wannan ohonka wanda ba sai inda za a yi ajiye abinci ba wallahi. Don haka dole ne ka koya wa mace yadda za ta yi. Yawa irin yanzu kana ma da wani tabbas ne akan fridge, kana da wani tabbas ne akan abubuwan na lantarki. Akwai abubuwan da ka bar su a waje ma sun fi zama hygienic sama da kasa a cikin fridge. Don haka sai mace ta zama za ta iya kulawa da hanyar da za ta rufe abu ta yadda iska za ta iya shiga abun bai lalace ba, ko kuma ta sa masa wani abun da zai zama preservative ne, abincin bai lalace ba. Duk mata sun san wannan. Kar in shiga cikin harkar su ne yasa ba zan ce a ɗiga kaza abu kaza ba, su sun sani yanda an yi ba zai lalace ba, kuma sai ta rufe ta kife. Amma duk abincin da aka bar shi a buɗe ya kwana, to Allah bai yarda a ci ba. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, kuma Allah ya ce ya allazina amanu kulu min tayyibat. Jama'a an fahimci wannan? Darasi na nawa kenan? Na bakwai. A'a, na shida kenan aka yi. Ga na bakwai. Allah ce ya allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal masu lafiya waɗanda muka azurta ku. Ashe Allah ne mai azurtawa. Ahmad, ka fita neman arziki. Matasa, ku fita neman arziki. Duk wanda kaga ya ci mai kyau, mimma razaqnakum, abinda Allah ya bashi ne, ba karfinsa ne yasa ya samu ba. Kai ma ka fita, Allah zai baka.
Wancan ba ƙarfinsa da dabararsa yasa ya samu ba, kai ma in ka fita ka dogara ga Allah, Allah zai baka. Wannan ayar ta nuna ba zaman banza. Don haka duk sana'ar da ka san da cewa za ka iya riƙe iyalinka da ita, to ka fita ka nemi sana'a. Saboda Allah ya ce ku ci, amma ce wanda na azurta ku da shi. Kar ku zauna kuna jiran wai wanda aka azurta da wasu ka je ka roƙa. A'a, mimma razaqnakum. Allah ya ce kowa ya je nemi arziki, fabtagu indallahi rizq. Allah baya son bawan da yake zaman banza, wanda baya neman na kansa. A cikin masu neman na kansu, jajirtacce Allah ya fi son sa sama da wanda yake yi sako-sako, ya riƙe sana'a kaɗan kaɗan. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Yace in dai kai mumini ne duk kana da alheri, amma mumini mai ƙarfi, mumini mai jajircewa, mumini mai neman na kansa, wannan ya fi Allah ya fi son sa sama da muminin da ba haka ba. Duk wanda ka ji ya ce maka wai babu sana'a, ƙarya yake, bai nemi sana'a ba ne. Na taɓa challenging ɗin matasa a nan garin Bauchi. Na ce duk wanda ya ce maka bai da matasa, ai bai da sana'a. Sai na kira waɗansu suka ce malam ba sana'a ne. Ai wai sai wani ya zo yake cewa dan Allah ka ban kaza, zan sayi magani kaza kaza kaza, na fito yanzu ga cebur a hannuna, ina neman inda zan yi sana'a, wallahi na rasa, ina neman inda za a yi kaza. Sai na ce masa, wai ce in bashi ₦1,000 dan Allah zai sayi magani ne, zai sayi kaza. Na ce ka fito da cebur ɗinka? Ce na ce to zo mu je nuna maka inda za ka haka, sai in baka 1,000. Sai fara, to ai yanzu ba ni da lafiya. Na ce kuma ka ɗauko cebur ɗin. Ha. Saboda haka mutane sun kashe kansu ta yadda sun koma roƙo suke yi, sun koma wannan tumasancin ya haramta a addinin musulunci, kuma yana zubarwa da addinin musulunci mutunci da daraja. Shi yasa zaga waɗanda ba musulmi suke ta mana dariya, su kana gani suna haka ne? Ba kurame a cikin su ne? Ba makafi? Ba guragu? Amma su suna irin haka? To wannan mutuwar zuciyan a cikin sahabban annabi sassan ba akwai makaho ba? Me sana'ansa? Bara yake yi? Ba haka ba ne, wannan ba dalili ba ne. Don haka kulu min tayyibati ma razaqnakum, arzikin da muka baku. Arzikin Allah yana da yawa. Ina rantse maka da Allah, za mu gama bundun bundun ɗinmu mu gama, wallahi za mu ci arziki mu bar shi a inda yake. Wallahi ba za a iya kare arzikin Allah ba. Duk abin da kake gani duniya tana haƙa, wallahi tallahi ba za a ƙare ba. Za a yi ta ɗiba, a yi ta ɗiba, amma wallahi Allah ya ajiye arziki ne, ya malale ƙasa da shi ta yadda duk yawan duniya wallahi ba za su iya ƙure Allah ba. Na ƙarƙashin ƙasa kaɗai, ballantana wanda yake sauka daga sama. Saboda haka ba dalili ba ne mutum ya ƙi neman sana'a, ya ƙi neman na kansa, ya ce wai ya dogara da cewa ai saboda babu. Hanyoyin sana'a suna da yawa, sai dai in ka rena wani, ko kuma in baka da wayon da zaka je ka nemi wani. Amma sana'o'i suna da yawa. In ka fara wannan ka gaba ka samu ba, sai ka gwada wancan. Ba a tara mutane akan sana'a guda ba. Akwai sana'ar da an yi yawa a cikinta, ta yaya za ka yi ka tsaya a cikinta? Sai ka gwada wannan. In baka shiga sana'a ba za ka gane sirrin da yake cikinta ba. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe sana'a da gaske gane ta, wallahi ba zai ɗaya aikin gwamnati ba. In dai ya gane ta, ta fara kawo masa. Ana taɓa baku labari lokacin da gidan rediyon Voice of America suka yi hira da wani shushaina a Abuja, yana da digiri, sai zai gane aikin shushaina, sai ce kullum ranar Allah in ya fita, yake cewa dai daga wannan shushaina nasa ya gina gida, ya sayi mota ana masa haya, ya yi wane ne, kuma yana takawa da kafarsa yana shushainansa, ba wanda ya san menene. Ya ce aikin na akwai sirri a ciki. Yanzu mu ma'aikatan gwamnati mun samu wannan ne.
Wani yana aikin gwamnati ya kai shekara 34, yanzu saura shekara 1 ya ritaya, amma bai tara abin da wannan shushe nan ya tara ba. Haka ne ko ba haka ba? Inda ya zama shushe yana da yanzu tuntuni ya gama wucewa. Saboda haka wallahi bari ga muku, akwai sana'o'i da yawa da Allah ya sa musu. Kuma an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce masa ayyul kasbi atyab, wata hanyar neman kuɗi ne tafi kowace tsarki? Atyab, ba Allah ya ce kulubin tayyibat ba? Sai annabi ya ce amalur rajuli biyadihi, sana'ar hannu ita tafi komi albarka. Shi yasa cikin annabawa akwai wanda suka yi sana'ar hannu, cikin annabawa akwai manoma, cikin annabawa akwai wane ne, dukkan su dai masu kiwo ne. Shi ma wannan yana daga ciki. Da za a ce za ka gwada koda da kiwon ɗan tsako ɗaya, ko ka ɗan tara kuɗinka ka haɗa ya kai 20,000, ka gwada sa'ar ka, ka siyo ‘yar akuya, ka gwada daga wannan ‘yar akuya kan ta mafi 10,000 ne, ka gwada daga irin wannan ka gani, ka gwada daga irin haka ka gani, wallahi sai ka sha mamaki. Wai kun manta ne da hadisin mutumin da daga cikin mutum ukun nan wadda daga kan ribar akuya ƙwaya ɗaya ta zo ta zama garkin dabbobi da shanu? Ai wata sana'ar akwai sirri a ciki. Mahaifiyata take ban labari da kanta. Mahaifiyata mun tashi na samu tana da shanu da yawa. Na ce mata, ya kika samu wannan shanu? Ta ce tun sadakin babanka na sai tinkiya da shi. Tana nan da ranta har yanzu. Daga wannan shanun ta sayar da kanta ta biya ta je aikin hajji. Kuma muna ɗan ci, muna ɗan mora daga gida. Ta ce tun sadakin babanka ne na ɗan ware haka, sai aka sai mun akuya na fara iri. Wannan iri ya zo ya albarka. Don haka wani abun wallahi ba za ka san ta ina ne arzikin yake ba. Ka taɓa nan, ka taɓa can, saboda Allah ce ma razaqnakum, hanyoyin arzikin Allah da yawa. Darasi na nawa kenan? Na takwas. Na bakwai kenan. Na takwas Allah ya ce ya alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Kafin mu zo washkuru lillah, to bari dai mu bar wancan sai na ƙarshe. Allah ya ce washkuru lillah, ku gode wa Allah. Duk abin da aka yin nan, ya ɗan uwana, ka gode wa Allah. Idan baka zama mai godiya ga Allah ba, wannan arzikin da ka neman ba zai karu ba. Allah ko ya ce la in shakartum la azidannakum. Dan abin da kake da shi ka riƙa gode wa Allah. Kar ka zama kana da haɗama, kai kullum gaba kake, baka godiya, to zai zama haka zaka yi ta karewa. Amma wallahi duk yanda Allah ya ajiye ka, ka rinka ji kana da izzar kanka cewa kai direct daga Ubangiji kake karɓa. Inna ilallahi ragibu, mu masu kwaɗayi ne amma a wurin Allah kaɗai. Kuma ba za mu je mu ce wa wani Allah ya hana ni kai ka bani ba. Waye yake da shi in ba Allah ba? Don haka in ma Allah ya hana ka, to la malja'a min Allahi illa ilaihi. In an gudu daga wurin Allah, wurin Allah ake komawa. Don haka ka ga ba sai ka sake komawa wurin Allah, sai ka binciki kanka, me yasa ne na nema ban samu ba, sai ka nema ka gyara tsakaninka da Allah. Wallahi Allah madaukakin sarki, wa in udtum udna, in ka dawo shi ma zai dawo. Duk abin da ka ga Allah maka mu'amala, to in kana so ka canza, ka gyara mu'amalar tsakanin kai da shi, shikenan abin sai ya gyaru. Saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Don haka mu zama masu godiya ga Allah. Ana godiya ga Allah ne ta fuskoki kamar haka. Na farko, ka gode wa Allah ta hanyar jin cewa ni'imar daga Allah take. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Al-i'tirafu bi annaha min Allah shine godiyan Allah na farko. Duk wanda wata ni'ima za ta same shi sai ce a inna ma utitu ala ilmin indi, ai wata fasaha ce na gano, ai wane ne, a kamar da ita zuwa ga Allah kawai. Shine godiyar Allah ta farko. Godiyar Allah ta biyu ita ce ka faɗa a bakinka ka ce alhamdulillah. In ka ci ka ƙoshi ka ce ba an ce ka ci ba, an ce ka nema. To in ka ci kana ci sai ka ce alhamdulillah.
godiya ne ga Allah. In za ka fara ci ka ce bismillah, godiya ne ga Allah, ka yarda da cewa nasa ne abincin, shi ya baka. In ka zo neman arziki, ka ɗan nemi sana'a, duk ɗan abin da ka samu, alhamdulillah. Na fata an gane. To duk abin da kake yi, in kana yawan godiya ga Allah, to Allah zai ƙara maka. Sannan godiya ga Allah ta uku ita ce gaya wa mutane cewa Allah ya maka ni'ima kaza, Allah ma shine wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Allah baya so mutum ya rinka ɓoye ni'ima. Bahaushe yana cewa a ɓoye samu a bayyana rashi, ko ƙarya ne. Allah ya ce a bayyana samu saboda a nuna wa mutane cewa Allah yana karimci. Iqra wa rabbukal akram. Ya Allah ya baka kuma ba za ka gaya wa mutane ba. Kar ka gaya wa mai hasada, kar ka gaya wa abokin gabanka an yadda, amma duk masoyinka in Allah ya baka ka gaya masa Allah ya bani. Haka annabawa suke yi. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. Jama'a ku zo ku gani, Allah ya ba mu komi. Haka ake yi. In Allah ya baka ka faɗa, amma ba za ka faɗa ala wajhil mufakara ba, ba kana neman ka yi takara da wani ba, ba kana neman ka nuna ka isa ba, ba kana neman ka nuna kai ne wani, a'a, ka faɗa saboda ka nuna ka gode wa Allah. Ina fata an fahimta. Sannan yana daga cikin godiya ga Allah shine al'amal. Wa i'malu ala Dawuda shukran. Shine kai aiki mai kyau, yana nuna alamar ka gode wa Allah. Saboda duk abin da aka faɗa a cikin ita wannan ayar, a wancan ayar sai aka ce wa amalu saliha, nan sai ba a faɗa ba. Ai washkuru lillahi shine madadin wa amalu saliha. Shi yasa kuma Allah ya ce in kuntum iyahu ta'budun. Kaga bautar Allah da zaka yi ita za ta nuna alamar ka gode din da gaske. Don haka jama'a mu zama masu godiyar Allah. Wallahi da yawa daga cikin ni'imomi mukan rasa a wurin Allah ne saboda mun masa butulci. Innal insana li rabbihi lakanud. Kar mu zama masu butulci wa Allah. Kamar yadda na sha faɗa ne, da yawa daga cikin mutane ba sa comparing yau da jiya, suna duba yau ne kawai sai su dubi gobe. Sannan da yawa daga cikin mutane ba sa duba matsayinsu da na ƙasa da su, sai su dubi na sama da su. Shi yasa zaka ji kuka yayi yawa. Amma wallahi ni har yau ina ji cewa kukan da muke yi ya fi ƙarfin wahalar da Allah yake bamu. Amma godiyan Allah ne kawai yayi ƙaranci. Yanzu ka dubi dukkan kunna anan da nake hango, daga masu shaddodi sai masu wacece, sai kowa yana cikin ni'ima an ka ganshi a ido. Don Allah duk waɗanda suka kai shekaru irin nawa, shekaru 30 ko 20 da suka wuce, haka mutanen mu suke? Tsakani da Allah duk waɗanda suke sa'o'ina sun sani cewa lokacin da muke tsakanin shekaru 15 zuwa 20, billahi la ilaha illa muna sa aron rigunan ƴan uwanmu ne. Idan mutum ɗaya yana da riga, to ku uku ya ishe ku, in za a je biki sai ka ɗauka ka sa. Ni ɗin nan na sha gaya muku, ga Malam Rabiu can da hularsa na tafi musabaka Saudi Arabia. Gashi can Rabiu tashi su ganka. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ka gani? Sai gashi Allah ya sa abubuwa sun zo sun canza, ni ma sai in bashi hula yanzu. Rayuwa kenan, alhamdulillah. To mu muna tuna irin wannan rayuwar ta da da ta yanzu, sai mu rinka gani wallahi daɗi ake ji. Amma ni na rasa, ku ba kwa gani ana jin daɗi? Ba kwa gani ko? Allahu Akbar. To amma da yake ku mutane da yawa, wallahi ni dai ina gani cewa godiyar mu ta yi ƙaranci. Mutane da yawa da za su zo suna complain, yanzu wani zai zo ya same ka yana cewa ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa kaza. Yanzu yau ɗin nan, wannan tahaddusan bi ni'matillahi zai sa zan faɗa. Yau ɗin nan wani bawan Allah ya zo ya ce mun don Allah ana bin sa kaza in biya masa, ana bin sa kaza in biya. Da yake na kusa da ni ne, sai na ce masa ina rantse maka da girman Allah yau na tashi bana da ko kwabo ɗaya nawa. La a cikin aljihuna wala a account ɗina. A account ɗina saura naira 14.
Yake na kusa da ni ne, yawancin mutum ba za ka gaya masa ba, ni duk ka zo sai dai in maka dariya, in yi maka waye, kai baka sani ba, za ka ɗauka cewa in ka ga shadda a jikina akwai kuɗi a cikin aljihuna. Ba haka ba ne rayuwar take. Ni ba za ka taɓa gani wayan ɓata rai in yi wane ne ba, wallahi tallahi rayuwar ba haka take ba. Na gode wa Allah yau in ban da shi, gobe ko jibi Allah zai kawo, kuma jiya na samu. Dabara ta ce. Kar ku rinka ɗaukawa wallahi ba wai yawan nawa ka samu shi zai sa ka gode wa Allah ba fa. Nawa jiya ka ci shi zaka gode wa Allah, kuma yau kana nan. Wani yana da su da yawa jiya amma yau baya nan, na amfanin su. Ha, da Allah ya sa kana nan akwai hope ai gobe zaka samu. Jama'a wallahi mu rinka gode wa Allah. Godiyar Allah ita za ta sa ka kowa yana ganin ka baya maka ganin damuwa, amma wallahi wallahi kai ka sani, kai tsakaninka iyalanka su sun sani, amma kar ka nuna wa kowa baka da shi, saboda Allah kadai shine ka dogara da shi. Ina fata jama'a mu fahimta. Allah ce washkuru lillah, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun. Darasi na nawa kenan? Na takwas ko? Na tara kenan? Na takwas to ga na tara. Allah ya ce in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare shi kaɗai za ku bauta. Wannan yana nuna duk abin da muka faɗa ɗin nan a gina shi akan tauhidi. Shi yasa Allah ce iyyahu ta'budun, shine iyyaka na'bud. Wallahi duk nagartarka idan ka mutu baka da tauhidi, aikin banza kai. Kuma ko ka rasa komi a duniya, in ka koma ga Allah kana da tauhidi, wallahi ka fi kowa nasara. Duk abin da Allah ya faɗa a cikin ayan nan, a ci mai kyau sai baka samu ka ci ba, a sha mai kyau sai baka samu ba. Ayar ta ce a ci mai tsafta baka samu ba, a ci wace ce ka yi baka yi ba. Min ma razaqnakum, kai Allah bai baka arzikin ba. Ai Allah ya sani wa man qudila alaihi rizqu, akwai wanda Allah bai bashi arziki ba tunda aka yi budget a cikin ciki, yana cikin ciki tun yana wata 4, mala'ika ya zo ya rubuta iya kuɗin da zai kashe kaza ne, ka gama kashewa saura maka yan kaɗan. Don haka kuma yan kaɗan kaɗan za a riƙa san maka, ba wanda zai iya canza wannan. Amma wallahi kar ka yadda ka mutu babu tauhidi. Idan ka mutu akwai tauhidi, kana bautar Allah shi kaɗai, wallahi ka fi kowa arziki. Shine in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya fara da imani, ya ayyuhal ladina amanu, sai cika da tauhidi, in kuntum iyyahu ta'budun, tauhidul ibada. Ka riƙe matarka akan yawan ibada da yawan bautar Allah. Ka riƙe matarka akan yawan neman lahira sama da yadda za ku yi maganan kulu min tayyibati ma razaqnakum, neman arziki. A'a, a yi maganan neman lahira, da shi aka cika kuma da shi aka fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa ya fi na kowa nagarta, saboda an fi iya girki ne a gidan, an fi sa kaya mai masu kyau, an fi sa, me yasa ya fi kowanne nagarta? Saboda ya fi kowa ibada ne da tauhidi. Yawan tauhidinka yawan kusancinka ga Allah. Ka gina iyalinka akan imani, kuma bayan an yi imanin tun a farko ka gina su akan yawan bautar Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa da yake irin tarbiyyar kenan, duk wanda ya shigo to abin da zai yi kenan. Duk matan manzan Allah sallallahu alaihi da Annabi ya rasu ya bar su, abubuwan da yake na nafila wanda shi ma ba a sa su ba dole su yi, amma wallahi haka suka riƙa yi dukkan sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu da isharar da Allah ya nuna masa cewa dukkan su za su zauna da shi a cikin aljanna. Don haka ko ba su yi komi na nafila ba, abubuwan da shi yayi ya ishe su, za su je a ɗaukaki darajar su, su je su zauna tare da shi a cikin alwasila. Amma wallahi ba su zauna haka kawai ba, saboda in kuntum iyyahu ta'budun. Nana Aisha tun bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi sai ta koma abubuwa uku kadai: yawan karantarwa da yawan ibada. Abubuwa guda biyu. Sai kuma shiga cikin harkar sulhu tsakanin gyaran community, ta zama uwa da gaske. Duk wata damuwa za a kawo ta ce ku yi kaza, haka manzan Allah yake yi, duk wani menene haka take yi. Sannan ga ibada dare da rana, azumi da rana, ibada da sallah a cikin dare. Haka ɗalibanta suke cewa wallahi Nana Aisha, wai fa ina faɗa akan ita ma ƙarama kenan, da Annabi sallallahu alaihi ya rasu ya barta da yarintarta, tana shekara 18 fa ya rasu. Wata ba a ma yi aurenta ba a shekara 18 ɗin, ita har ta gama. Amma wallahi tun daga nan ta dukufa akan ibada. Wata rana ɗanta, wato ɗan yarta Asma'u kenan, yake cewa ya zo wurinta, Urwa kenan Ibnu Zubair, Abdullahi Urwa Ibnu Zubair ko, ya ce ya zo wurinta za su yi wata magana innarsa, sai samu ta fara nafila irin na da safe, irin na walhan nan. Sai ce bari ya je kasuwa ya dawo. Sai ya samu tana nafilar, tana karanta wata aya tana kuka. Sai ya je kasuwa ya gama hidimarsa, sai ya ce a yanzu irin 11 misali ta yi nan, bari ya dawo. Ya dawo ya samu har yanzu tana maimaita wannan ayar tana kuka. Aljanna ne take nema ta rasa? Wuta take nema a tsare ta, take jin tsoron ba za ta yi ta shiga. Ta tabbatar manzan Allah sallallahu alaihi ga kafarsa ga nata, amma ka dubi yadda take bautar Allah, saboda an ɗora ta akan in kuntum iyahu ta'budu. Mu ɗora iyalanmu akan bautar Allah. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam na Hafsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakarta saboda tsakanin miji da mata. Mala'ika ya zo ya ce da shi, inna Allah ya'muruka an turaji'a Hafsa. Allah aiko ni in gaya maka kamar da wannan matar, fa innaha sawwamatun qawwama, saboda tana da yawan azumi Allah ya karɓa, tana da yawan sallah Allah ya karɓa, wa innaha zawjatuka fil janna. Kuma Allah ce in gaya maka wannan matar ka ce har aljanna, don haka ko ta wani abu dai ka hakura. Amma manzan Allah sai ya rasu ya bar su su yi ta ibada. Mu yanzu ba mu da tabbas malam, muna la ilaha ula'i, amma mu ba mu tsaya mun yi ibadar ba, balle mu cici matan, matan ba su tsaya sun yi ba, balle su su cece mu. Bayan kuma Allah ce in kuntum iyyahu ta'budu. Haka wannan shine darasi na kusa da ƙarshe, darasin ƙarshe tunda mun gaji. Fa'idoji ba za su ƙare ba daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Darasi na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ci daga daɗaɗan abubuwa masu kyau. Sai ka fita kasuwa za ka sayo nama, kamar ango yau zai sayo tsiren amarya ko? Da ya je kasuwa sai samu an yi tsire ko an yi balangu, sai zo zai saya, saboda Allah ya ce ya allazina amanu kulu min tayyibati. Sai aka ce mishi wannan naman saniyar tana daga cikin shanunan da aka shayar da su giya da kaga ana ta yaɗawa ɗin nan a bidiyo. Don haka ta sha giya ne ta ƙoshi, ta yi kyau, ta yi mai. Don haka wannan nama da ya saya ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba? Abin da ya sa na kawo wannan shine na ƙarshe. Na ce dama ina neman munasaba ne, an yi ta turo mun tambayoyi. Wannan abin da ya zama viral a social media na wani ya je ya ɗauki hoton wani yaro mai kiwo yana tuttuɗe giya daga kwalba a cikin wani bokiti yana shayar da saniya. Sai ce mishi me zan gani? Sai ce da shi ai wani sabon tsari ne muka samu a yanzu, cewa shanu muna ba su giya, idan suka sha giya za su yi mai, so da giya tana karɓar saniya, kuma idan suka sha zai sa su yi ta cin abinci, kuma wannan ɗan tsami-tsamin yana sa ya musu daidai, sai su yi mai su yi kyau ta yadda duk ciyawar da ka ba su ba za ta kai kamar wannan ba. Shine mutane suke ta turowa me hukuncin wannan. To shine na ce ni ba na ba da amsa haka a iska, tun daga karatu ya zo yanzu bari ba da amsa. Kun shirya? Shine darasi na 10. Wannan mas'ala za mu ɗauke ta ne ta fuska biyu, ta fuskar giyar da kuma ta fuskar nama. Idan mun ɗauka ta fuskar giyar haramun ne, idan mun ɗauka ta fuskar nama halal ne, ya halatta a ci nama. Kuna fahimta? To yanzu bari yi dalla-dalla.
Ita giyar da ake ɗurawa, ake ba wa waɗannan dabbobi su sha don a yi kiwo da su, giyan nan ita haramun ce, kuma tsinanniya ce, kuma sayanta haramun ne, sayar da ita ma haramun ne. Don haka ta ina za ka samu? Ai dole saye za ka yi. Don haka sayanta haramun ne, shi kuma wanda zai sayar maka shi ma haramun ne ya sayar maka. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ke faɗa, hadisi ne da yake cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama harrama bai alhamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sayar da giya, ya haramta kuma sayanta, cinikinta, ya kuma haramta cinikin mushe. Kai kar ka saya kuma kar ka sayar, ko da kafiri ne mai ci kar ka sayar masa. Sannan kuma ya haramta cinikin aladu, kar ka ce don kai baka ci ka tsinta, bari kai ka saya, bari ka iya sayarwa wanda zai ci shi ya ci. Sannan haka kuma ya haramta sai da gumaka. To wannan hadisi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sai da giya. Don haka sayarwan haram ne, sayan ma haram ne. Ta ina za ka samu? Ina fata an fahimta. Dalili na biyu shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Ahmad ya ruwaito, isnadin sa ingantacce ne, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa giya, ya tsine wa mai shan giya, ya tsine wa wanda yake shayar da giya, ya tsine wa wanda ke sayar da giya, ya tsine wa wanda ke sayan giya, ya tsine wa wanda ke matse giya, kamfanin da take manufacturing, ya tsine wa wanda aka matse don shi, ya tsine wa wanda ya je aiken ɗaukowa ya yi dakonta ko a mota ko a kansa ko ya siyo maka ya kawo, ya tsine wa wanda aka yi masa dako aka kawo masa, sannan ya tsine wa wanda ya ci kuɗin. Guda 10 kenan. Duk manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu. Wallahi duk wanda manzan Allah ya tsine masa tsinanne ne. Don haka ta ina ka samu giyar bayan an tsine mata, an tsine wa wanda yake shayar da ita, an tsine wa mai kawowa, an tsine, ta ina aka yi duk waɗannan abubuwan har suka iso gare ka? Jama'a an fahimta? Don haka in ta wannan fuskar za mu duba, to sai mu ce harkar haramun ce. Amma mu ajiye maganar wannan yanzu mun gama ko? Sai mu zo kan naman da kai yanzu ba ana magana akan masu shayarwan ba ne, su haramun ne su saya, haramun ne su yi kaza. Amma kai yanzu idan an riga an bata ta sha, kuna fahimta? Shin ya halatta kai ka sayi naman? Eh, ya halatta. Kuna fahimta? Malamai magabata suka ce dama an samu wannan salon ba wai yanzu ne kawai aka fara ba. Ku da ba ku leƙe-leƙen karatu shi yasa abun ya ta ba ku mamaki. Dama wani akwai shi a fiƙihu tuntuni. A cikin Kitabul At'ima malamai suna kawo wannan akan saqiyu dawabil khamr, bai wa dabbobi giya. A cikin Al-Musannaf na Abdurrazzaq San'ani yake cewa kanu yakrahuna an yusqu dawabahumul khair al-khamr. Yace magabata tun daga sahabbai ko tabi'ai suna karhanta, suna kin kar a ba da dabba giya, amma abin da suka aje ta makaruhi ne. Kuna fahimta? Kusan kowace masaba daga cikin masabobin nan da kuka sani guda huɗu, dukkansu suna cewa makaruhi ne bai wa dabba giya, amma idan an riga an bata bai zama ta zama najasa ba, kuma babu wani malami da ya ce ya haramta a ci. Kuna fahimta da kyau? Don haka idan an riga an bata ne an kosar da ita a haka, ku ci abun ku fa kuluhu hani an mari'a.
Wanda suka bayar suka siyo giyansu suka yi haram, ku da ta iso wurinku ta riga ta zama halal. Kuna fahimta da kyau? Da farko dai ga dalilai. Na gaya muku wannan asar ɗin daga magabata cewa sun ɗauki abun a matsayin makaruhi ne shayarwa, amma babu wanda ya ce cin naman kuma haramun ne. A cikin mazhabar Hanafiya, al-Imamu Sarakhsi a cikin littafin Al-Mabsut ya yi magana akan wannan cewa idan aka samu dabba a buge ma aka yanka ta, kana iya cin nama in ma da ta sha ta bugu. Al'imamu Malik, kamar yadda yake cikin Masailul Mudawwana, Ibnul Qasim ya ce an tambayi Imamu Malik akan waɗansu masu farauta da giya, idan suna so su farauci tsuntsaye da fakari sai su sa giya, tana sha sai ta bugo ta faɗi, ka zo ka kama sai ka yanka. Yanzu wasu 'yan farauta za su koyi wannan, ni dai ba aure na kuka ji ba. Ana fahimta? Sai Imamu Malik ya ce la ba'sa bi akliha, za a iya ci. Kaga in za a ci tsuntsuwa wanda take dan kaɗan zai iya bin jikinta, ballantana saniya da take da girma, nawa ya bi a jikinta, nawa ne giyar take. Ina fata an fahimta. Sannan a cikin mazhabar Hanabila, al-Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni shi ma yayi wannan maganar. Abinda zan ƙara muku magana a fiqihu na hankali shine, idan yanzu an baiwa saniya ko tinkiya ko akuya ko ta daga cikin dabbobi giya ta sha, shin wannan giyar a kimiyyance zai bi ta jikinta ne ya ta zama ta yadda kai in ka zo ka yanka, in ka ci kai ma ka ji ka bugu? Kuna fahimta? Ta ya zai iya biya yana so a jikinta har ya je kai ga haka? Sannan yanzu don an ce kai yanzu giya a wurinka haramun, sai zama haramun ne saniya ma ta sha? Na tambayar ku, ya halatta ka ci najasa? Kai ya halatta ka ci najasa? Amma ya halatta kazarka ta ci? Agwagwar gidanku ba ta cin najasa? Da najasa da giya wanne ne fi haɗari? To najasar kai kake ci in ka ci kaza? Don haka shi yasa malamai suka ce ko da saniya ta sha giya, komin yawan abin da ta sha, za ka iya shan nononta kuma za ka iya cin namanta. Wannan bai shafe ka ba, ita ta bugu kai baka buguwa. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Amma malamai suka ce, sannan suka ce, shin yanzu don ta sha giya yau shikenan abincinta kullum giya ne da shi ta gina jiki? Ai ta ci ne sai kuma ta ci ciyawa, sai ta ci dusa, ta ci wacece. Don haka wannan ya zama wani sinadari ne da ya sa waɗancan suka ƙara bunƙasa ta, ba wai shi ne ya bunƙasa ta ba. Yanzu ko mu a yanzu haka masu shan giya ƙiba suke yi ne? Ai ba wai ƙiba, ba wai giya ce take sa su yi ƙiba ba. Ina fata an fahimta. Dalili na fiƙihu na hankali shine idan aka samu dabba ta sha giya, shikenan sai a ce gangan jikinta ya zama najasa. Yanzu kafirin da zai zo musulunta a wurinka, kakan tambaye shi ka sha giya? Ta yiwu ya sha ko ta yiwu kuma ya sha. Idan ya sha ɗin, kakan ce masa aje sai an cire giyan a jikinsa kafin ya shigo masallaci? Idan shi najasa ne zai shigo masallaci ne? Ina fata an fahimta. Don haka don dabba ta sha abu ya bi jikinta bai sa ta zama najasa ba. An fahimce ni da kyau? Akwai wata matsala da ake ce mata aljallala, shine dabbar da ta ci najasa kuma har najasar ya ginu a jikinta, kamar wadda ta zama kullum shi take ci, ba ta cin wani abu. Idan dabba ta ci najasa, kamar yadda kaza take cin najasa ta ɗan ciwaye kuma daga baya ta ci hatsi, da najasar da hatsi da sauransu wanne ne yafi yawa? Hatsin ya fi yawa, shi yasa ba a kula da maganar najasar idan abin da take ci ya fi yawa. Don haka wannan saniyar da ta sha giya kuma ta ci dusa, da dusar da giyar wanne ya fi yawa? Dusar ta fi yawa, don haka bai sa ta zama najasa ba, kamar yadda kaza da agwagwa suka zama haka. An fahimta? Amma idan ya zama aka kulle ta sai zama giyar zalla take sha, to wannan ta zama aljallala. Shine abin da malamai suka ce wannan sai a yi mata hukuncin aljallala, shi ma ba za a jefar da ita ko a ce ba za a sayar ko ba za a ci ba, idan zama giyar zalla take sha ba.
Har ya zama da shi ta yi ƙiba, da shi ta yi komi, ba ta samu komi ba sai shi. To wannan sai suka ce za a yi mata yadda ake wa aljallala, shine a keɓe ta, sai a killace ta, sai a raba ta da giyar ko a raba ta da najasar, sai a riƙa ba ta zallan dusa da abinci mai tsarki, sai ta yi ta ci har sai wannan abun ya baje a jikinta, ya maye gurbin giyar. Sai suka ce idan raƙumi ne ya yi wata guda yana killace, ana ba shi dusa da ruwa da sauran abubuwa masu tsarki. Idan saniya ce ta yi kwana 20, idan akuya ce ko tinkiya ta yi kwana 10, idan kuma tsuntsaye ne kaji da agwagi su yi kwana 3. Amsa ta fito? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.